Da abin da yake screen ɗina. Wannan wata calculator ce da na tsara a Excel sheet wadda za ta nuna muku daidai yanda ake lissafa wannan haraji. A ɓangare na hagu nan za ku ga wannan kaso na farko, number one, income and rent inputs. Wannan mutum zai saka kuɗin shigan shi a shekara gaba ɗaya, jimilla nawa ne, sannan nawa yake biya haya. Waɗannan su za su nuna ya yanayin harajin da zai biya. Abu na gaba kuma shine akwai wannan deductions, ma'ana abin da gwamnati ta yarda a cire kafin a fara lissafin haraji. Akwai pension contribution, akwai NHIS, akwai NHF, akwai voluntary pension contribution, akwai kuma annuity na life insurance. Idan mutum yana biya shi ma, to sai an fara cire abin da ya biya nan kafin a yi lissafin nawa ne yanzu taxable income ɗin shi, ma'ana kuɗin da haraji ya hau kan shi, ya hau kansu kan wannan kuɗin. Sannan wannan kuma zai nuna maka summary, ma'ana a taƙaitawa akan nawa ne gaba ɗaya abin da mutum zai biya na haraji. A kowane wata idan ma'aikaci ne, nawa zai biya kenan, sannan kuma nawa zai rage mishi idan har ma'aikaci ne ko ma ɗan kasuwa, nawa zai rage mishi bayan ya biya haraji. Wannan kuma ɓangare na dama da kuke gani, wannan yana nuna abin da mutum zai biya, yanda shi jadawalin biyan haraji yake. Ga ₦800,000 na farko, bayan an cire duk waɗannan abubuwan da gwamnati ta yarda a cire, to 800 na farko babu haraji a kansu, 0.